Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna kawo muku wannan littafi mai suna Babban Gida wanda Nazifi Sabo Nashe ta wallafa. In masu sauraro ba su manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji wato an riga an shanye ka ko to ka je na rantse maka ko wallahi azim idan baka fita harkar wannan yarinyar ba tabbatar sai na ɗaga maka nono. Wannan jarabawa ai har ina shegiyar yarinya, ke ma uwarki ta sa miki to. Wallahi wallahi ahir zuriyata ta fi ƙarfin ku, irin ku ma kashi 10. Nan ta shiga bambamin faɗa. Yasmin da Zulaiha suka fito, ganin abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ya sa suka shiga sashen su Abba Muhammad don su gaya wa Ammi. Sai suka tarar da Abba ma yana nan, ya dube su yana faɗa. Lafiya lau suka shiga ba da labarin Abba ya miƙe, ita ko amincewa ta yi ba ina da zani. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa yakan doka. Ganin Abba da Muhammad bai sa ta fasa faɗa baƙaƙen maganganun son ranta ba. Tuni Abba Muhammad yana bata haƙuri ya gaza, shi ma ya shiga dasa mata suka dasa mata. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Tunda Abba Muhammad ya bata haƙuri ya ga Tunda Abba Muhammad ya bata haƙuri ya gaza, shi ma ya shiga dasa mata tun ransa son ranta. Nan fa rigima ta rikice gaba ɗaya. Yasmin suka rasa yadda za su yi balle Zakiya da take ta malala hawaye. Shi kuwa Zayyad bai yi kuka ba, sai dai idonsa ya ja sosai alamar yana cikin ɓacin rai. Yasmin ta garzaya gurin Dadi Auwal mahaifin Zayyad. Ai kuwa ransa a ɓace ya shigo gidan ya tarar da ta saka masa maimaita. Wallahi azim Zayyad ka sake kula wannan yarinyar sai na tsine maka. Alhaji Auwal cikin zafin rai ya ce, Hajara Allah wadai da halinki, kafin ki ɗauki mataki a kanki ni na sake ki saki biyu. Ki ka sake ni Alhaji, ai wannan tsanani yayi akan tsinanniyar yarinyar nan ka sake ni, ni ka saka Alhaji. An sake ki ɗin, ke wace ce da bazan sake ki ba, shashashar banza bani da daraja. Alhaji mai wahala Azim sai ka saki uku zan miki, kuma yanzu ma bana son ki sake kwana a gidan nan, ban ga amfanin zama da mace irin ki ba, mara haramta abin da Allah ya halatta, mai raba zumunci. Allah wadai hikimar ki, ki fice ki bar min gidan nan tun kafin ranki ya matuƙar ɓaci, mara mutunci kawai. Wallahi ba inda zani, zaman daram a gidan nan mutum raba akan wata al'adar ka ba za ka sake ni raba ni da zuriyata ba. Tunda gidan ubanki ne ko na uwarki sai ki zauna. Abba Muhammad yayi saurin dakatar da shi, a'a yaya ba za a yi haka ba, haƙuri za ka yi. Ba wani haƙurin da zan yi Muhammad, matan nan ta riga ta gama fice min a rai, in dai ina da dalilin ta fita wallahi dole ta fita. Ya fice a ransa a matuƙar ɓace, haka ya sa Hajara ya mutu murus ta san yau ran ɗan maza ya ɓaci. Muhammad ya bi shi yana saka shi, amma ya lura sam ba shi da niyyar haƙura, don haka ya ci gaba da faɗansa, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Alhaji Muhammad ya dube shi ya sake ba shi haƙuri, amma ya lura sam ba shi da niyyar haƙuri, don haka ya nufi sashen mahaifinsa ya sanar da shi. Alhaji ya yi shiru alamar shiru Hajara ta fara fita masa a rai. Muhammad ya ƙasa da kai ya ce, Baba ba Hajara ba ce abin duba, ‘ya'yanta ne abin duba. Ka yi haƙuri ka saka baki ya dawo da ita. Muhammad ni kaina na matan nan ta fara fita daga raina, don na lura so take yi ta raba min zuri'a da gaske. To amma tabbas abin duba shine ‘ya'yanta, ba zan tilasta masa ya dawo da ita yanzu ba, saboda Allah ne kaɗai ya san yadda ransa yake ɗaci. Je ka ka kira min shi in ji ko zan iya tausarsa. Muhammad ya tashi zuciyarsa cike da addu'a Allah dai ya gafara a ce sanadin ‘yarsu aure ya mutu. Shiru ya yi mata bayan ya gama isar masa da saƙon Alhaji, fuskarsa a haɗe ya ɗauka ya dube ta. Ƙara ta kai masa yanzu Muhammad, idan har za a yi min adalci ai da an san na yi matuƙar haƙuri da matar nan. Waye bai san mugun abin da ke a gidan nan ba, amma fa shi kenan mu je. Suna shiga suka tarar da Alhaji da Hajiya suna tattauna magana. Hajiya cewa ta yi a ƙyale ta ba sai an dawo da ita ba, amma Alhaji sai ce sam hakan ba abu ne mai yiwuwa ba. Ya dubi ɗansa Auwalu ya ce, Auwalu me yayi zafi ka saki matarka? Sunkuyar da kai yayi ya shiga zuba hujjojinsa. Alhaji ya daɗe yana nazarin, daga baya ya ce da shi, ka bar ka.
Ka bar ta a gidanka tayi idda, kafin ta gama idda in ya so ka dawo da ita. Daman zan baka haƙuri ka haƙura, tabbas da na ce ka dawo da ita, to amma na san tabbas akwai ƙalubale a zaman naku. Tashi ka je, Allah ya muku albarka. Godiya suka zuba wa mahaifin nasu sannan suka miƙe suka fita. Zakiya ta durƙusa gaban Ammin tana bata haƙuri, amma Ammin ta murje ido ta shiga surfa mata bala'i ta kama gobe za ta tafi Bauchi. Ba za ta tafi Bauchi gobe ba saboda ban ga laifin da ta ba don suna zumunci da ƴan uwanta ba da za ta sa a gaba kina mata faɗa. Alhaji Allah Abban Zayyad, idan Zakiya ta ci gaba da kula Zayyad sai ranta yayi mugun ɓaci, sai ya ɓaci tunda ke kaɗai kike da iko da ita. Ya shiga ɗakinsa, Ammin tayi ƙwafa ta ce, "'Yar banzar yarinya, kin samu saɓani da mijina. Abinda ba mu taɓa yi ba tun bari ki ji daga rana irin ta yau na sake jin labarin kin kula Zayyad sai ranki yayi mummunan ɓaci, ɓace min daga nan." Zakiya ta ce, "Ammin, kiyi haƙuri ki ɓace min daga nan nace." Sumsum ta fice tana ƙwaƙwarya hawaye, ɗakin su ta shiga. Yasmin ta dube ta ce, "Zakiya, kin ga abin da nake jiye miki kina kasa gaskata shawarata." Daga nan ɗaga mata hannu Zakiya tayi ta faɗa gado tana kuka. Shi kuwa Zayyad tuni ya shiga motarsa ya biya ta, ya rasa ina ma zai shiga. Gefen hanya ya samu yayi fakin ya daɗe kansa a duniya tana yi masa zafi, ya rasa me zai yi masa daɗi. Ƙwalla ya ji tana kwararowa idonsa, ya lumshe ido yana matuƙar mamakin saboda shi ko yana yaro zai iya ƙirga kukansa balle da yana babba, amma yau ɓacin rai ya sa shi hawaye, ya shiga karanto addu'o'i yana yin baƙin ciki. To makaranta me kuke tunanin, wace irin rigima kuke tunanin zata biyo baya family ɗin babban gida na Alhaji Kabir Zuwai kenan? Masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai a dakace mu a shiri na gaba. A yi sauraro lafiya.